In Peter Obi shine alheri, Allah ya bashi. In ba shine alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Ya Allah, tun da ba shine alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Duk wanda ba
Addu'a Sheikh Alkali Zaria kenan a daidai lokacin da ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓe na tafe, wato Peter Obi, ya kai ziyarar neman amincewar ƙungiyar ta Izala, inda Alkali Zaria ya gudanar da addu'a mai ban mamaki wadda al'umma da dama suka yi tsokaci akan wannan addu'ar. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Sanin kowa ne ana kan shirye-shiryen gudanar da zaɓe na shekara ta 2027, inda ma yanzu haka aka yi jam'iyyar haɗaka tsakanin Peter Obi, Atiku Abubakar da Aminu Waziri Tambuwal da dai sauran manya-manyan 'yan adawa da suke a Najeriya na cikin APC har ma da na cikin PDP. To ta ƙarƙashin wannan ne Peter Obi yake ziyarta ko kuma yake tuntuɓa al'umma, musamman na arewacin Najeriya, domin gayyato goyon bayan su akan tsayawarsa takarar shugaban ƙasa a Najeriya a shekara ta 2027, wanda tuntuɓar ta kai shi a wurin ƙungiyar Izala, inda aka yi masa addu'ar tarbo tare da fatan alheri, wanda aka wakilta Sheikh Alkali Zaria, malamin nan da ke wallafa karatuttukan sa a manhajar TikTok, kan cewa ya buɗe taro da addu'a. Sai dai addu'a da Sheikh Alkali Zaria ya yi ta bai kowa mamaki, kasancewar a gaba da Peter Obi yake masa fatan mutuwa in har ba alheri ba ne a Najeriya.
In Peter Obi shine alheri, Allah ya bashi. In ba shine alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Ya Allah, tun da ba shine alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu.
Addu'a da al'ummar da suke wurin da dama suka yi inkarin ta, haɗi da gyaran gyara kimtsi ga Alkali Zaria kan cewa ya sauya kalamansa, amma fa ta hakan Alkali Zaria ya take ya ci gaba da addu'arsa ya kuma tabbatar da abin da ya roƙi Ubangiji. Ga kaɗan daga cikin addu'ar.
To muna roƙon Allah, duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi, Allah ya bashi. Duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa, Allah ya sa kafin zaɓen ya rasu.
Kasancewa wannan ne ya zama abin cece kuce a kafafen sada zumunta, inda al'umma da dama suke yabawa Alkali Zaria, wasu kuma suke ganin cewa bai yi abin da ya dace ba, kasancewar a gaba da Peter Obi ne, kuma ko ba alheri ba ne, ba daidai ne ya roƙa mishi mutuwa ba, sai dai ya roƙa mishi rashin samun mulkin ya ba wanda yake alheri. To ko miye, muna iya tafka muhawara a ƙarƙashin comment section. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yanzu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe. To kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.